Sharhin kanun jaridu wanda shine wannan shiri ya fi mai da hankali a kai.
Na'am, haka ne.
Bari mu fara da wannan labarin da yake cewa shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa, wato Farfesa Abdullahi Sale Usman, ya kafa kwamitin kula da jiragen jigilar maniyyata na hajjin shekarar 2026 da za mu shiga.
Haka ne. Gaskiya ne. To, wato shi ka san aikin haji, kamar yadda Saudiya suke su dama.
Ya kake kallon wannan yunƙuri?
Ana gama aikin haji na shekara, kafin alhazai su fara ficewa daga ƙasar, hukumar alhazai ta ƙasar ko kuma ma'aikata ta hukumar ta aikin alhazai, aikin haji, za ta fara shirin hajin baɗi.
Da take kula da aikin hajji.
Shi aikin haji shiri ne da shiri na zaune ake masa, ba na tsaye ba.
Subhanallah.
Sai an yi tsu, an yi aiki, an duba gaba da yamma, kudu da arewa. A tsaya cikin tsinaki mai bulawus sannan a fara shirin aikin haji.
Ba a shiga da ka.
Ba a shiga daka, kuma sannan ba a cewa wai sai an dawo sai bayan aikin haji ya warge shi wata 8 ko a'a ina. To wannan abun da shi mai girma shugaban hukumar alhazai, Farfesa Abdullahi Usman yake yi, abu ne da ya dace kuma haka ya kamata dama a ringa yi. Ba na mantawa tun da ya dawo yake ta ƙoƙari na ganin cewar duk wani shiri da za a yi an yi shirin nan. Kuma wannan kwamiti da ya kafa tun daga yanzu wanda zai kula da jirage da za su yi jigilar aikin haji, wato ba ƙaramin mataki ba ne. Domin jiragen nan da za a ɗauka su ne ginshiki na aikin hajjin nan.
Tunda su suke jigilar.
Su suke jigilar nan. In aka yi rashin sa'a aka ɗau jiragen kamfanin jirage waɗanda suke da matsala ko kuma waɗanda ba za su iya ba, to za ga cewar aikin haji ya samu matsala. Kuma alhamdulillah a bara gaskiya an samu nasarar aikin haji. Duk wani mutum da zaka ji ko maƙiyansa da suke faman neman ganin cewar sun sare mar ƙafafuwa sun yi da cewa an samu nasarar aikin haji. Yana ta fuskantar matsaloli iri-iri. Kuma dama haka kujerar ta gada. Ba na jin an taɓa wani shugaban hukumar alhazai da ya zama na lafiya a wannan kujerar. Ya kamata ma gwamnati ta gane wannan. Babu yadda za a ce a naɗa shugaban hukumar alhazai ya zauna lafiya. Kullum sai an ta kwakwale kwakwale, sai an ta bincike bincike. To wai akwai wani mutum a duniya da zaka bincike shi baka samu matsala a gurinsa ba? Babu, ba wanda yake 100% perfect.
Baba, ko don hukumar tana da kuɗi ruwa-ruwa a hannu.
Wato ka gane hukuma ce da take da damarmaki da yawa. Damarmakin nan shine idan Allah ya baka wannan wuri, kana da dama yau ka ɗau kujerun aikin hajji ka bayar. Doka ta baka dama kuma hukuma tana biya. Kuma sannan akwai sauran damammaki da yawa a cikin wannan hukuma. To shi yasa ga cewar wato ido yayi yawa a kanta. Ido yayi yawa a kanta. Kowane ɓangare na ƙasa yana ganin cewar shi ya kamata ya mallaki wannan kujerar. Kowane ɓangare. Ɓangaren kudu, kudu maso kudu, kudu maso yamma, kudu maso waye waye, kudu ta tsakiya. Kowa yana ganin cewar ai shi ya cancanci ya riƙe wannan kujerar. To shi yasa ga ake samun matsala a ta faman kace nace, a ta sai kace ita ce hukuma a Najeriya mai kuɗi. Akwai hukumomi da yawa, ga NNPC nan mai harkar man fetur mai blouse. Ga hukumomi nan da dama wanda sun shafe hukumar alhazai. To amma ba a magana su.
To ko don ita tana da alaƙa da addini, tunda waɗancan za a ga kamar kawai hukumomi ne, wannan kuma za a ga yana da alaƙa da addini kai tsaye.
To wato haka ne. Wato abin da ke faruwa, ba na mantawa shi kansa shi Professor Abdullahi Usman ya taɓa faɗa cewar shi ne almajiri na farko ɗan addini malami almajiri wanda aka taɓa bashi hukumar nan ya riƙe ta. Ya ce duk ba a ba 'yan boko ake ba. Daga permanent secretaries na manya-manyan sakatarori na ma'aikatu a Abuja, sai akanta janar, sai tsoffin manya-manyan ma'aikata su ake kawo su wannan gurin, amma ba a taɓa ba almajiri ko malami na addinin musulunci wannan gurin ba. Bana mantawa na ji wani malami yana ta kira cewar daga yanzu suna kira ga gwamnatin tarayya duk yadda za ta yi, duk wani shugaban hukumar alhazai da za a kawo yanzu ya zamanto almajiri ne, malami ne, yana da ilimin addini, yana da ilimin aikin haji. Yace nasarar da Abdullahi Saleh Pakistan ya samu tana da nasaba da iliminsa na addini da kuma yana da gogewa akan harkar tun kafin a bashi wannan mukami. Saboda haka wannan kwamiti da ya kafa ya yi daidai, shirin zaune ya fi na tsaye. Wannan kwamiti suna da nauyi a kansu. Na gani a labarin yana gaya musu cewar haƙƙi ne a kansu, su musulmi ne, kuma su tuna aikin haji yana daga cikin rukunan addinin musulunci.
Musulunci.
Idan suka yi wasa aka samu tasgaro, ya ce wallahi shi ya fita haƙƙinsa, kuma gaskiya ne. Ya ba su nauyi kuma su riƙe amana, su tabbatar an zaɓo kamfanonin nan na jiragen sama waɗanda za su tsaya su yi aiki saboda Allah, Su aiki ba tare da kwange ba, ba tare da ɗauko jirgi haya mara kyau ba wanda zai samu matsala a kan hanya, ana cikin tsaka da ɗaukar alhazai ko ana kaiwa ko ana dawo da su, ko a samu jinkiri ya tsaya yana wasu abubuwan ko ya biya.
Ko a samu jinkiri.
To wannan ya yi daidai, kuma muna yaba masa, kuma muna musu fatan alkhairi su ma Allah ya ba su ƙwarin gwiwa, Allah ya sa su yi aikin su lafiya su gama lafiya. Wannan shine magana.
To amin amin. To ina ganin baba akwai wani labari da yake cewa ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya, wato NLC kenan, ta baiwa gwamnatin tarayya mako 4 ta kawo ƙarshen matsalar da ke tsakaninta da ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya, wato ASUU, da sauran ƙungiyoyin manyan makarantu na ƙasar.
Makarantu irin su NASU da SSANU. To gaskiya ni gwamnati tana ban mamaki, mai blouse. Mamakin nan, ƙungiyar nan ta ASUU ta daɗe tana ba da wa'adi na cewar za ta fara yajin aiki na gargaɗi. Ƙungiyoyi irin su SSANU da NASU sun faɗi matsalolinsu. A baya sun yajin aiki su ma, aka lalame su suka dawo. Su ma ASUU sun yajin aikin nan, aka ɗan lalame su suka dawo. To abin da ASUU take magana shine akwai yaudara, suna zargin akwai yaudara daga ɓangaren gwamnati. Ta yi alƙawari, ta yi alƙawari, amma ba cikawa, mai blouse.
Subhanallah.
To ya ilahi, yaya za a ce gwamnati mai jagorancin al'umma sama da miliyan 300, amma abin da aka faɗa kenan Najeriya, ni a imani na mun kai miliyan 500.
Allah baba.
Allah kuwa. To ai ina da misali na. Ko a gidana ni ina ganin misali yawan da muke da shi da kuma yadda muka karu daga lokacin da aka yi kidaya ta ƙarshe da kuma waccan kidayar. So almuhim shine bai kamata a ce gwamnati tana yaudara ba. Bai kamata a ce gwamnati tana faɗa ba daidai ba. Ya kamata gwamnati duk abin da za ta yi ta tsaya ta zama gwamnati ta gaske, mai faɗa da cikawa. Idan ba za ta yi ba, kar ta faɗa za ta yi. In za ta yi ta faɗa za ta yi kuma ta yi. Wannan shine gwamnati da muka sani.
To baba, yawancin gwamnatocin nan suna ganin kamar ba da su aka ƙulla wannan yarjejeniya da su suke neman a biya musu buƙatun ba.
The blouse. To mai gwamnati ai abin da ake cewa continuation ne. Gwamnati ɗorawa ce.
Ɗora shi.
Ai da gwamnatin Tinubu da gwamnatin Buhari da gwamnatin Yar'adua kamata a ce ɗaya ne. Abin da suka gada daga Yar'adua ya kamata a ce a ɗora a ci gaba da yi. Ai gwamnati ba ta tsayawa. In banda a Najeriya ai ba inda ake a fara aiki wai wani gwamna ya zo ko shugaban ƙasa ya dakatar da wannan aikin ko ya ƙi gamawa saboda son zuciya ko saboda siyasa. Babu wannan. Gwamnati duk ɗaya ce, Malam Blouse.
Wato nauyin da wancan ya ɗauka daman kana sane da shi tunda har ka nemi kujerar.
Kai kana sanar da shi, kuma an baka brief, an yi sanar da kai abubuwan da aka bari a ƙasa, da mai kyau da mara kyau duk ka sani. Kamata a ce mara kyan ka gyara ka mai da shi mai kyau, mai kyan ka aiwatar da shi.
In kuma ba za ka iya ba kar ka shiga.
In ba za ka iya ba kar ka shiga. To abin da ke damuwar ASUU yanzu, na sha faɗa, mai blouse, malamai alamun gwamnatocin Najeriya, ba ma wannan ta Tinubu ba, duk gwamnatocin Najeriya tun daga kan gwamnatocin soja na baya, wallahi ba su damu da maganar ilimin jami'a ba.
Subhanallah.
Muna wasarere da ilimin jami'a. Kuma ilimin jami'a kowa ya sani duk duniya, kamar na sha faɗa nan cewar a jami'a ake bincike a samu ci gaba, a binciko idan an samu ɓarkewar cututtuka, a je a bincike a ɗakuna gwaje-gwaje, a gano wannan cutar wace iri ce, a gano me maganinta. Yanzu a Najeriya muna da cututtuka da yawa, mai blouse. Ga harkar nan ta malaria, zazzaɓin ciwon sauro ya addabi mutane, sai a taimaka allura nan ta malaria ta ƙi warkewa.
Subhanallah.
Ya kamata a samu a ce a jami'o'inmu akwai inda za a yi bincike a gano cututtukan nan da suke damun ƙasashe masu zafi, tropical disease nan, a gano a ga ya za a yi maganin su, ya za a samu magungunan nan. Amma babu, mai blouse. Jami'o'inmu sun zama kurin ka na sha faɗa wuri ne kawai da za a ba da certificate, na yi digiri na gama shikenan, yaro ya gama jarabawa, sati 2, sati 3, wata ɗaya bayan jarabawa, mai blouse, in ka bashi wannan jarabawar wallahi ba zai ci ba.
Subhanallah.
Ba zai iya ba. Ka ga yaro misali, an ce yaro, mun sha ganin su lokacin muna Rediyo Kano, a kawo yaro yayi mass communication, amma ka bashi labari ba zai iya rubuta maka labari ba. Ka ce masa menene labari, ya ake composition na labari, daga ina ake farawa, yaya yake, wallahi ba zai iya ba.
Subhanallah.
Kai wallahi tallahi akwai wata ran wani yaro da aka ce wai digiri yayi a Bayero, ya karanta mass communication, wallahi labaran Hausa na bashi ya kasa karantawa, ya kasa rubutawa. Labaran mutuwa, death story, death, ya kasa rubuta death story. Na ce malam, ina waje jami'a aka yi? Ce Bayero. Na ce Bayero, Bayaron da muke alfahari da ta, Mun yi bayanan nan, mun santa, mun ya kai haka. Ya ce ai wallahi tallahi, wallahi haka ake yi, mai blouse. Za ka tarar
Amma akan samu kuma masu ƙwazon ko?
Ana samu. To amma ai jami'a bai kamata a sami irin waɗannan ba. Kwata kwata. Kwata kwata bai kamata a samu wanda ma wai bai da basirar ba zai ma iya ba, wallahi bai kamata a samu ba. Jami'a fa. To an mai da jami'o'inmu tuwon tishe, an mai da su kara zube, ba a damu da su ba. Ba abin da ake yi na ci gaban jami'o'i a Najeriya a gwamnatance. Ba a warin wani kaso a tsari. Yanzu jami'o'i irin a America misali, a Canada, a wuraren da aka ci gaba a duniya, za ga nan ne inda ake ƙyanƙyashe masana harkokin kimiyya, masana harkokin zuwa sararin samaniya, masana harkokin nukiliya, masana harkokin abin da suka shafi rayuwar ɗan adam da cututtuka da abinci. A yi bincike a gano wani iri kamata mai amfani da shi, yaya ƙasar mu take. Yanzu abin da ke damu mu a noma kenan, mai blouse. Ba mu san irin da ya kamata mai amfani da shi ba a Najeriya. Yadda ƙasar mu da yanayin mu da ruwan mu na arewa da na kudu, ya za a iya dace da wannan yanayin? Kullum sai a kawo mana iri bakon iri. Yanzu DMO ɗin nan ana ta fama rigima akan irin DMO. Ai ina jin ka samu labarin abin da ake rigima akan sa. Ana ta cewa manoma sai sun karɓi wannan irin, amma sun ce ba za su karɓa ba saboda ba su yarda da shi ba. Haka a shekarun baya, shekaru 20 zuwa 25 baya, aka kama da irin gyaɗar da muke amfani da ita ba irin tamu bace ta baya. Da da muke da gyaɗa, dalar gyaɗa na sha faɗa a Kano, yanzu ina take? To dama makirci ne aka shirya mana, ya za a kama mana irin da bai dace da ƙasar mu ba, mu samu matsala. Gyaɗa da muke da auduga.
To ina namu na da?
Ya ɓace. Shugabanninmu sun kawo mana wannan irin, an haɗa baki da su misali, an kawo mana wannan irin wanda irin da bai dace da ƙasar mu ba, bai dace da yanayin irin namu ba. Aka mana takin zamani misali. Da mu a karkara yadda muka sani shine kowanne manomi yana da juji bola a ƙofar gidansa, anan ake ƙona abubuwa a tara a samu taki, mai blouse. Kaga manomi ya damuna ta to, ya share gona, ya ƙona, ya yi saran tushiya. Ka san tushiya ko? Ya yi saran tushiya, ya tattara ta, ya ƙoƙona da sauran haki haki abubuwa irin kara da waye, ya ƙoƙona su, sai ya kawo taki sai ya baza, mai blouse. Ana ruwa.
To ai baba, yanzu ba a ci gaba yanzu aka samu ba duba da yanayin zamani.
To ai ci gaba ne irin ci gaba ne na ci gaba mai haƙa rijiya, yana yin ƙasa yana cewa yana samun ci gaba. Abin da ke faruwa shine yanzu a ƙauyukanmu manomi ba zai iya siyan taki ba, naira 50,000 ne taki, 45,000. Ina manomi zai samu 50,000 ya siya taki? Shi yasa yo ina noman da yake yana iya yi ne a ƙauye nake magana, wanda su ne kashi 90 daga cikin 100 na manomanmu.
A kuɗin noman da
Su ne manoman da ke ƙauyuka. Za ka noma abin da za ka ci, yar dawarka da 'yan masararka da 'yan shinkafa da za ka dafa, ka noma dan abin da ya rage ka sayar, kai wa iyalinka kayan sawa, kai musu kayan sallah. Idan sallah ta zo ka dan samu nama ka yi miya gidanka da nama, ka gane ko? Ka rage dan irin da ya rage maka, idan wata damuna ta zo kai amfani da shi kai sake yin noman. To a yanzu ina gaya maka albishirinka, saboda rashin takin zamani da aka zo aka lasa mana zuma a baki, aka kama mana takin da ba za mu iya sayan sa ba a yanzu. Manoman ba sa iya noma, ba sa iya noman kirki.
Subhanallah.
Manomi yanzu a ƙauye in dai ba kuɗi yake da shi zai sayi taki ya noma ba, mai blouse, zaka iske ba zai iya noma abin da zai ci a shekara ba.
To baba, a matsayin ku na masu fashin baƙi, kuma kai ma dai ka ce kai ma mutumin karkaran nan.
Sosai kuwa, karkara karkara da gaske.
Me mafita a ganin ka?
Mafita, idan gwamnati da gaske take, jami'o'inmu a dawo da malaman jami'a farko kenan. In aka dawo da su, me bukatunku? Muna da kuɗi, gwamnoni ake lafta kuɗin nan fa suna abin da suka dama da shi. A taimaka wa malaman jami'a, a taimaka jami'o'i. Ba maganar bashi na malamai na NELFUND na ɗalibai ba ne, wannan bashi da amfani. Na sha faɗa. Ka ba yaro bashi,
Tallafi ne fa baba.
Ka bashi tallafi, ya je ya yi registration. Wasu ma jami'an ana complain sun ƙara registration ɗin, kuɗin register na jami'a sun ƙara saboda sun ga ana ba su kuɗi. To ya je ya yi registration, ba malamai. Malami hankalinsa bai kwanta ba, yana tunanin koko da kosai, yana tunanin masara. Professor albashinsa ba wuce 500,000. Ya zai mai da hankali wajen koyar da ɗalibi, ɗalibin nan ya zama zai iya zuwa sararin samaniya, ya zama to zai iya ƙirƙiro da magunguna da cututtuka, za a samu likita na kirki a asibiti da wannan irin malaman. Kana ba malami farfesa tsoho ya tsufa 500,000 ya blouse. To a tsaya a gyara harkar nan.
A gyara jami'a, ilimin jami'a ya zama practical education ake bayarwa, ilimi na aikace wanda za a aikatar da shi. Sannan malamai na jami'a a ba su abin da ya kamata a ba su, wanda ya dace da iliminsu, wanda ya dace yadda ake ba sanatoci da 'yan majalisar wakilai. Wasu ma drop out ne, wasu bisu jami'o'in ba, wasu sakandare ma ba su ba. Gashi minista an same shi bai karatu ba, bai yi digirin ba da ake yayi ƙarya, bai digiri ba, minista na Najeriya.
Subhanallah.
Kuma shi ake alfahari da shi, ake bashi tulun albashi da allowances kala kala. Malamin jami'a yana nan ya ɓata lokaci, ya yi digiri na ɗaya, ya yi na biyu, ya yi na uku, ya yi research, ya yi presentation, ya yi waye mai blouse, ya yi duk wahalar duniya, ya gama, kansa ya koke, kansa duk furfura kamar kan nan nawa.
Subhanallah. To baba akwai to.
Amma a ƙarshe kana bayi 300,000, 400,000, ga 'ya'ya ga mata.
To ai sai a ji kamar da yawa kuɗin ba.
400 yanzu blouse ko ka aka baka 400 ai
Ba 70,000 ne mafi ƙarancin albashi ba?
albashin ba. To haka ne, amma sai ka duba ko nawa ake ba wa ministoci albashinsu, nawa ake ba sanatoci albashinsu, nawa ake ba su bayan faɗin da ake. Buhari ma ya ce shi bai san faɗin ba, cushe da ake yi na abubuwa a cikin budget, kasafin kuɗi. Constituency allowance ɗinsu nawa ne? Obasanjo ya faɗa, tsohon shugaban ƙasa, ya ce ba a taɓa samun gwamnati da suke ɗaure gindin a yi constituency assembly a zuburara wa sanata kuɗi a aljihunsa, a zirara wa ɗan majalisar tarayya kuɗi a aljihunsa da sunan wai constituency allowance. Sai inda ya ga dama zai je aikin nan, in ya ga dama ya aikin, in bai ga dama ba zai aikin ba. Mun sha gani EFCC da ICPC suna tracking down waɗannan irin ayyukan, ma'ana suna bibiyar waɗannan ayyukan a mazaɓu. A ƙarshe sai ga sun gano kashi 90 na aikin da aka yi ba ba, amma ba za su iya wani abu ba tunda masu dokar su suka bige da gyangyaɗi, masu dokar bacci.
Subhanallah. To Allah ya gyara mana.
Amin.
Baba, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, shugaban Najeriya kenan, ya bayyana cewa hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati ta samu nasarar tara kuɗin da ya haura naira miliyan 500,000 a cikin shekaru 2 na gwamnatinsu.
Haka ne mataimaki. Haka ne. Ɗari. Shekaru 2. Babu laifi, ta yi ƙoƙari gaskiya EFCC. Kuma ma inda za a bata dama sosai mai blouse, a aje son zuciya, a aje matsaloli, wallahi hukumar da yawa akwai fa waɗanda suke tsoron, ba sa tsoron Allah, sun fi tsoron EFCC.
Subhanallah.
Allah dan yanzu wallahi a ma'aikata yanzu idan aka ga mutum mai kwat, ya sha kwat mai kyau da necktie mai blouse da takalminsa yana sheƙi bakin irin takalmi, wallahi sai gana tsoron ko ɗan EFCC ne. Yawanci wallahi mutane wallahi sun fi tsoron EFCC da tsoron Allah.
Subhanallah.
Musulmi ma fa ba da musulmi ba. So daga wannan hukuma wallahi mai blouse za a bata dama a saka mata mara ta fitsari, wallahi za ta yi aikin da za ta fara, za ta rage cin hanci da rashawa ƙwarai da gaske. To amma abubuwan da ke damun EFCC ga ta an naɗa ta, matsalar ta tana ƙarƙashin ma'aikatar shari'a ta tarayya. To rashin ba ta dama ɗin, rashin sakan mata mara ta fitsari saboda yawan abin da ake katsalandan da ake mata. Ko da shi mataimakin shugaban ƙasa na ji ya ce an rage ba sa mata katsalandan a yanzu. To amma ai kaga dole zai faɗa haka, amma dai da ana ba ta damar 100% ta yi aiki akan kowa, doka ta hau kan kowa mai blouse, to wallahi da ci gaban da za samu sai ya faka. Wannan abin da ake sai da ai magana trillions. To amma ba a nan gizo yake sakar ba. Kuɗin da ta
Me yasa ka ce sai dai a yi maganar trillions?
to ai abin da yake nufi, saboda ai in ka duba
Akwai waɗanda za a karɓo kuɗin na da yawa ne a hannunsu?
ai akwai waɗanda shafafu da mai nema har yanzu baka taɓa su ba, kuma su ne manyan-manyan ɓeran dinka.
Subhanallah.
Ka san ɓeran, akwai ɓeran dinka, akwai ɓeran mu. Ɓeran dinka dama ba namu ba ne, daga kwantenoni ake shigo mana shi da ƙasashen waje.
Shi babba ne ya ci ya ƙoshi.
Shi babba ne, ya ci ya ƙoshi, kuma in ya tashi ɗiba da yawa yake ɗiba. So akwai waɗanda da yawa da ya kamata a ce hukumar EFCC ta yi bincike a kansu, amma ba a yi. Saboda me? Yanzu misali akwai gwamnoni ai wanda suka sauka. Duk gwamnan da ya sauka ana tabbatar maka wallahi idan EFCC za ta yi bincike a kansa, Allah sai an karɓi kuɗi a gunsa. Akwai waɗanda akwai kisa-kisai da yawa a kansu, amma saboda sun koma jam'iyyar APC magana ta mutu, ruwa ta sha. Akwai su da yawa.
Subhanallah.
Akwai wanda kuma kisaken suna nan ana bin kisakisan a kotu, amma an yanke hukunci, an ƙi faɗar me aka karɓo da guraren su. Ai wannan abin da aka faɗa kaɗan kenan daga abin da ake karɓa. To inda za a yi aikin a bata ta aiki ba katsalandan ɗin, wallahi abin da ta karɓo ya fi wannan mai blouse. Sannan kuma ka gane wannan nuna son zuciya da ake ɗan bora da ɗan mowa akan harkar, ita ma matsala ce ba ƙarama ba.
Ya kamata a ce gwamnati ta ƙyale hukumar EFCC, tunda shi dai shugaban hukumar nan kaga yanzu ma musulmi ne, Bayarabe ne musulmi, ya san Allah, ya san annabi, kuma ya san alƙawarin da ya ɗauka na yin aikin nan mai blouse. A ba shi dama ya tsaya ya aiki tsakani da Allah, ba sani ba sabo, ba dan jam'iyya ta ne, a'a ba dan jam'iyya ta ba ne, a'a ba dan uwan gwamna ne ko dan uwan gwamna ne ko a'a babu. In za a yi, za a rage cin hanci. Cin hancin nan mai blouse shi hana Najeriya ci gaba. Masana a duniya sun hakikance cewa duk ƙasar da ake da cin hanci da rashawa wallahi ba ta ci gaba ba.
Subhanallah.
Ko ƙasashen da muke ta sha'awar su yanzu, ƙasar China mai blouse, China akan kofin nan, kan wannan kofin na mahasa ɗin nan, a ce an kama ka ka ci wannan kofin, wallahi ka shiga za yi.
Subhanallah.
Kuma ko kai waye, ba sani ba sabo, sun tsaya suna yakar cin hanci da gaske, ba ƙarya ba da fatar baki ba. Wannan shi yasa China ta zauna lafiya. Shi yasa kowane shugaba aka bai shugabanci tun daga ƙasa har sama, in ka bai shugabanci wala yana kafa kafa da kuɗin gwamnati, ba zai ci ba, saboda ya san me za a yi masa, saboda ya san babu dan jam'iyyar kwaminisanci ne ko ba dan jam'iyyar kwaminisanci ba ne, ba za a hukunta shi ba. A'a ba wannan za a hukunta ka, kuma hukuncin nan kowa ya san hukuncin me.
Kisa ce.
Yanzu izin ƙasashe irin su Amurka misali, ba za ka ce ba a cin hancin ba, amma dai akwai raguwar abin ba a gani.
Akwai taka tsantsan.
Akwai taka tsantsan. Shugaban kasa ba guda zai gama shugaban kasa, ka gaya daga shi sai karansa sai matarsa sai ɗansa biyu ko uku ko biyu, ya tsallaka a jirgi ya tafi jiharsa. Dan gidan da yake da shi dan ƙaramin gida ne, shikenan a nan zai zauna. Amma ba mu ba a ce yau kayi majalisar wakilai, ba ma shugaban kasa ba, ko majalisar jiha, ka gidansa, ka ga gidanka kamar muhasa ɗin nan, ko yayi uku muhasa, sai ka tunanin albashi ne ya tara wannan gidan, ya gina wannan gidan, a ina aka samu wannan kuɗin? Saboda haka irin waɗannan abubuwan da suke faruwa mai blouse, shi yasa ba za mu ci gaba ba a Najeriya.
To akwai waɗanda suke ma ƙorafi, musamman al'ummar gari, na cewa kuɗaɗen nan da ake karɓa daga hannun mutane wanda EFCC take karɓa, su ba su gaya ake da su ba. Ina ganin ko rashin bayani ne ko ya abin yake ne.
Wannan shine abin tambayar. Tambayar shine in an karɓi waɗannan abubuwa da kuɗaɗe da gidaje da motoci, ya ake da su? Yanzu akwai gidan da aka karɓa daga hannun tsohon gwamnan babban bankin Najeriya a Abuja, gidaje ne guda 762. An gaya mana an karɓa, amma har yanzu ba a gaya mana ya aka yi da su ba, ko me ake yi da su ba, ko me ra'ayi da su ba. Wannan shine matsalar. To yanzu in ka ce wane ɓarawo ne, wane mai ɗan cin hanci da rashawa ne, kai kuma ka zo ka karɓi kayansa, ka riƙe kayansa, baka gaya wa al'ummar Najeriya me kai da kayan ba, ko kuma ya za a yi da kayan ba, kuma al'ummar Najeriya su yadda su gamsu cewa eh lalle ne abin da kace kai da su, kai da su ɗin nan ba ai ba. Da kai ya sunanka kenan, kaga kai ma sunanka ya zama akwai wani iri daban. Mai blouse.
Kenan akwai buƙatar fito da komai a fili.
Akwai buƙatar Shi yasa ƙungiyoyi irin su Serap ina yaba musu. Kamata mu sami irin wannan ƙungiyoyin da yawa masu bibiyar abin da ake kashewa na gwamnati, bibiyar ganin yaya ake da kuɗin jama'a. Ya kamata mu samu irin ƙungiyoyin kuma su yi aiki su ma da gaske, ba a lasa musu zuba baki ba da sun fara a ja su gefe a sallame su. Serap tana ƙoƙari gaskiya, domin za ka cewar tana kai ƙara da ki kotu, tana zuwa tana maganganu, ba har yanzu ba a rufe mata baki ba Serap. Inda misali kaga watakila in ma dai to shine dai a samu wannan ƙungiyoyin da yawa dai a ci gaba da bibiya, a sa ido a ga me ake yi. Watakila in aka yi wannan zai hana wasu abubuwan da yawa.
To baba, ina ganin bari mu je ga hutun takaitaccen lokaci.
To, insha Allah. Na'am.
Idan mun dawo kuma shirin zai dora. Masu kallon mu, ku dakace mu.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zuwa sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin 09041.
93 37 34.
Ko kuma 080 95 22 25 00. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
Ku dai ku riƙe taken, talla shi ke da riba.
Aka ce wasannin gargajiya, kai tsaye me ake nufi da wasannin gargajiya?
Akwai wasanni da dama da ake da su, kama daga wasanni na motsa jiki da ake yi kamar wasanni na dandali, sannan akwai kuma wasannin kwaikwayo su ma da ake da shi na gargajiya, wanda shi ana kiransa da wasan gauta.
Shin menene aure ma?
Zama ne na tare tsakanin namiji da mace bisa yarjejeniyarsu da amincewarsu da ta iyaye.
Shirinmu na al'adunmu.
Tuma da masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Ina Kwana tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse da kuma Malam Abdullahi Musa Huguma wanda
To Malam Hassan, gaskiya ne.
muke tare da shi. Baba Huguma, to kaji mun dawo kuma ina ganin mu ɗan ƙara taɓa wani abu daga cikin labaran kafin daga bisani kuma mu fara ɗaukar rahoton.
Haka. Kafin mu tafi rahotonmu na gaba. Rahotanni.
Akwai wani labari da ke cewa babbar kotun jihar Kano wadda ta fara tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro ta hanyar yanke hukuncin kisa ga wasu mutane biyu, Ali Hussein da kuma Amir Zakariya, ta hanyar rataya bisa samunsu da laifin kashe wani malamin jami'ar Northwest ta Kano, wato Buhari Imam, a shekara ta 2016.
A ta ji tsoro, haka ne. Haka ne. To haka ne. Wato wani hukunci na yadda gaskiya ne, tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro.
Mm. Mm.
Domin waɗannan matasa biyu sun kai mara hari ne a gidansa a Sheka.
Mm.
Suka kai masa hari, suka ƙwace waya, suka daba masa wuƙa, ya mutu. To kaga ni tun da nake ma ni ban taɓa je an yankewa mai masu ƙwacen waya hukunci irin wannan ba.
Subhanallah.
Kaga ai da yawa mutane sun mutu sakamakon ƙwacen waya.
Mm. Mm.
An kashe mutane da yawa a Kano. Amma ban ji an kama an kai kotu an yanke musu hukunci a kan wannan abun ba sai a wannan lokaci. Wannan hukunci yayi daidai.
Mm.
Kuma wannan zai iya zama abin nan darasi, izina ga 'yan baya masu wannan aƙida ta ƙwacen waya.
Izina. Mm.
Harkar ƙwacen waya ta zama bala'i a Kano. Duk da cewa dai watakila ina ganin an ce 'yan kwanakin nan abin kamar ya ɗan sauƙi ko?
Mm. Alhamdulillah.
Ba laifi, babu laifi. To amma duk da haka yanke hukunci yana da kyau.
Mm.
Lallai ya kamata duk lokacin da aka kama waɗannan mutane, irin waɗannan yara da 'yan daba, in dai aka ce ɗan daba ya kashe mutum, to wallahi bai kamata a ce an sake shi ba. Kamata lallai a kai shi kotu ya girbi abin da ya shuka, ya blouse. Rashin yanke hukunci shi ke damun mu a Najeriya. Za a kai kes kotu ko kuma za a kama yaro, idan an je an kai shi gun 'yan sanda, zai ga sama ta ƙasa ta ina ne, sai ga an saki yaron nan a ba da belinsa. Ko kuma a kai shi kotun, sai ga ba a bibi abin ba har an zo kes ɗin ya lalace.
Wato wannan shi yake ƙara sa abin yana ƙara ci gaba.
Yawwa, shi ke ƙara sawa abin yana ƙara, domin me sa wasu lokutan yara ma fa har cika baki suke. Menene a kan yan kwanaki kaɗan ne zan fitowa zan yi me a ciki, saboda sun san
Mm. ‘Yan kwanaki ne kaza. Mm. Ko in gudu kaza, in gudu Legas ko.
ko an su gudu Lagos.
Mm.
Akwai su da yawa da sun yi aikin ta'addanci, sun bar Kano, sun fita waje, sun gudu, sai bayan shekara 2, shekara 3 an manta da su, a hankali hankali sai su dawo. To kaga irin wannan ba karaman nakasu ba ne. Ya kamata yayin da aka kama yaro, yan sanda ku tsaya tsayin daka a kai shi kotu. Duk ko dan gidan waye ko dan uban waye a kai shi kotu. Duk na san cewa su ma ta yi aikinta, ta tsaya ta yi aikinta ba sani ba sabo.
Ta kuma kotu ta yi ba sani ba sabo.
Duk da cewa 'yan siyasa na dukkanin jam'iyyun nan suna daga cikin masu assasa wannan abu mai blouse, suna daga cikin masu ɗaure gindin waɗannan abubuwa na shakkiyanci da ake yi a Kano.
Subhanallah.
Ba zaɓi, ba wata jam'iyya a gaba ɗayansu duk suna da laifi, saboda dukkanin suna 'yan daba a gindinsu da suke amfani da su. To kaga in haka ne, kaga zaluncin da suke wa mutane a yawa mai blouse. Akwai zalunci. Ku ƙyale mutane, yara suna zaluntar mutane, suna kashe mutane. An yi kashe-kashe nan da yawa. Akwai wani abu da ya faru, yaro na yake gaya min, sun je kwari, Wallahi haka suka biyo wani gadan nan ta Kwari, suka biyo shi. Yace wallahi suna kallo daga kasan sama ne, suna kallo, suna wani bene suna ciniki. Yace wallahi haka suka biyo mutumin nan da waya babba a nisa.
Inna lillahi.
Mutumin yana ihu, suka biyo shi, suka babu waya ya ki basu, ya musu gardama. Wallahi suka ɗauko wani abu, shi ya ce ya kasa gane komai wannan abu daga nesa, suka daba masa abu maƙogwaransa.
Inna lillahi.
Wallahi haka mutumin nan ya kife, yana jini yana balala akan wannan gadar ta Kwari ta bakin plaza ɗin nan.
Ba imani.
Eh, wallahi tallahi haka mutumin nan aka zo. To inda aka yi sa'a, yan kasuwar Kwari suka yi ca a kansu, su wajen huɗu ne.
Mm.
Suka bi su, suka gangaro gada ƙasar gada, suka yi hanyar plaza, suka shiga fage, suka bi su, ana a kama, an kama guda biyu daga cikin su.
Mm.
To amma har yanzu ba mu ji cewar waɗannan yaran da suka yi ta'addanci a Kwari akan gadar nan ta plaza an bayyana jama'a, an ci an yanke musu hukunci, ko an samu sauran guda biyu, su huɗu ne, ina sauran guda biyu?
A bainar jama'a da tsakar rana.
Sannan me aka yi musu? Ba labari. Ne blouse. Akwai takaici akan wannan abu. Lalle muna kira ga hukumar 'yan sanda da gwamnati, 'yan siyasar mu, dan Allah dan annabi, 'yan siyasa ku ji tsoron Allah. Allah ya danka muku amanar jama'a a hannunku. Kowace jam'iyyar muke magana, ba wata jam'iyya ba, kowace jam'iyya. Ku ji tsoron Allah dan Allah dan annabi, ku bari in an kama masu kwacen waya, idan an kama masu yan daba, musamman idan suka yi kisa, wallahi da jini akan harkar, akwai haƙƙin jini.
'Yan ta'addan nan.
Ku bari a kai su kotu a yanke musu hukunci kamar yadda aka ke waɗannan mutane na sheka.
Tunda duk wanda ya dalilin fitowarsu shi ma fa ya shiga ciki.
Shi ba ya shiga ciki. Kuma wallahi ku baka sani wani abu ba, ka san wani hadari abin da ba sa gariya, duk wanda ya daure wa wannan yaran gindi suka kashe wannan lecturer din na Northwest, wallahi shi ma sai Allah ya kama shi.
Mm.
Jinin haƙƙin wannan jinin bawan Allah lecturer nan yana wuyan wanda ya taimaka musu ko mai kare musu din yana matsalar cewa to mutanen mu suna cikin haɗu, yadda ake haɗuwa a lada haka ake haɗuwa a zunubi.
Mm. Duk sun haɗu a cikin. Mm. Subhanallah. To baba, kafin mu je ga rahoton lafiya, bari mu duba wannan labari wanda wasu 'yan kasuwa suka ce sun rasa wato kuɗi mai yawa ko kuma kuɗin shiga mai yawa a jiya Litinin, musamman waɗanda ke siyar da kaya masu lalacewa sakamakon wannan zanga-zanga da masu fafutukar kafa ƙasar Biafra a Abuja ne.
Kana ai za mu ce Allah haɗa mu Allah. To haka ne. A nan Kano ko a nan Kano ai ba ko a Abuja ko?
Mm.
Eh, to gaskiya ne.
To ka san duk da cewa zanga-zangar ba ta yi nasara yadda ya kamata ba, amma ka ga tsoro ya shiga zuciyar mutane, ba za a yi harka ba za ta yi ba.
Ya kamata ba, amma kowa tsorace, kowa tsorace yake, gaskiya ne, gaskiya ne.
To wasu daga cikin masu sana'o'i gaskiya sun koka akan wannan.
Eh, ka san da yawa mutane jiyan gaskiya Abuja a tsorace ake.
Mm.
Ba ma Abuja kaɗai ba, jihohin nan na kudu maso gabashin Najeriya, musamman ƙasashen Inyamuran nan, su Aba da sauransu, wallahi yawanci mutane ma ba su fito ba saboda tsoron abin da zai je ya dawo.
Mm.
Wannan harkar ta Nnamdi Kanu, alhamdulillah na sha faɗa, bayan Nnamdi Kanu akwai Simon Ekpa, shi ma yana da jikin jajirtattu masu ƙoƙarin maganar Biafra ɗin nan. Ya gudu ya tafi ƙasar Finland.
Finland. Mm.
A can aka kama shi, can ma ya yi ta'addanci, ya yi laifuffuka na laifin damfara da wasu abubuwa. Gwamnatin ƙasar kasan su babu wasa, suka kama shi suka yanke masa hukunci na ɗaurin shekaru da yawa. To alhamdulillahi an rage iri, shi Simon Ekpa yana can. To shi ma wannan bawan Allah ya zo yana ta haddasa abubuwa da yawa mai blouse. Kowa ya san menene laifin idan mutum ya yi abin da ake cewa treason, wato ya aikata laifi na cin amana ƙasa. Kowa ya san me sakamakonsa. Magana ce ta in dai da gaske ake, ni a fahimta ta wallahi ba maganar kabilanci ba ne, bai kamata a yafewa Nnamdi Kanu ba. Domin abin da ya sa haɗin kan Najeriya ya fi komai, tabbatar da dunkulwar Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya. Mun ga abubuwan da ke faruwa a Sudan, yadda da South Sudan da North Sudan, rigingimun da ake mai blouse, musifar da suka faɗa. Ya kamata duk abin da za a yi, shugaban ƙasa ka tsaya ka haɗe kan Najeriya, ka dunkule Najeriya ta zama ɗaya, ba maganar ware, ba maganar a ware, ba maganar waye, mu zama guda ɗaya. Wannan ya fi komai muhimmanci, domin sai mun haɗu a dunkulan za mu yi tunanin za mu ci gaba, za mu yi tunanin zama lafiya, za mu yi tunanin za a samu arziki a wannan ƙasa tamu. Kuma ƙasar nan Allah ya mata arziki iri daban-daban mai blouse. Akwai damammaki da Allah ya ba mu a wannan ƙasar tamu. Idan muka tsaya muka taimaki kanmu da kanmu, muka haɗe gaba ɗaya, za mu samu ci gaban Allah da.